Waɗannan mutanen na jira ne su karɓi sadakar abincin buɗe baki da ake rabawa a nan a kullum. Da yawansu sun kwashe sa'o'i suna jira, kuma suna zuwa ne daga cikin garin Dukku da ke ƙaramar hukumar Gombe da kuma kewaye. Wannan mutumin na kwashe tafiyar kilomita 4 don zuwa karɓan abinci a nan.
Ni yanayi yanzu ina da yara guda shida. Na zo karan jiya. Na zo karan jiya, na zo jiya, yau kuma na zo, kwana uku kenan. Nisa mel 4 ne. Gari ina da mel 4 ne a gari. Zo wanda bai da ƙarfin zuwa ma, da ƙarfa nake zuwa, da ƙafa nake komawa. Na ji labari ana taimakawa, na zo wajen ku taimaka mini. Wanda zan ci. Bai da ƙarfi zuwa, a ƙafa nake zuwa.
Bayan wannan, akwai mata da suka dogara da tallafin abincin don yin buɗe baki da kuma ciyar da marayun 'ya'yansu.
Ana ba mu shinkafa a dafe da su haɗi, ba abin da babu. Duka ake haɗa, ake kammala, ake ba mu. Muke zuwa muke biya yaran marayu. Yara na wanda suke gabana shidda. Baba su Allah masa rasu. Ba da mai gida. Shekarar sa 4 a ƙasar nan yanzu. Mu da mun direct dama tallafi inda ake ba mu a nan, dama ana ba mu kati. Daga na layya ha na sallar azumi ana ba mu karomi da danyar, to bana kuma ake ba mu dafaffe.
Da zarar an yi sallar la'asar ake fara shirin kimtsa abincin a robobi kafin a sanya su a ledoji, inda daga baya ake raba waɗanda ke zaman jira da wasunsu suke nan tun azahar ko tsakar rana. Shugaban ƙungiyar da ke jagorantar wannan rabon abincin, Muhammad Hafiz Suleiman, ya faɗi dalilinsu na wannan aiki.
To cikin wannan wata mai alfarma, saboda kwaɗayin lada da mutane wanda suke tallafawa wannan ƙungiya suke yi, suka ce ya kamata a duba gajiyayyu da marasa ƙarfi, a dinga taimaka musu da abincin buɗe baki. So a lokacin da muka fara, muna tsammanin kamar babu mutanen ma da za su buƙaci wannan tallafi. To amma daga farawa sai muka lura akwai mutane da suke zuwa daga nisan duniya, suna zuwa domin su karɓi wannan tallafi. Wasu ma sun dogara da shi ne wajen yin suhur ɗinsu da kuma buɗe baki. To yanzu haka mukan samar da abinci wanda zai ishi mutane kamar 300 zuwa 350 a kowane rana. So muna fata kuma har zuwa ƙarshen wannan wata mai alfarma za a ci gaba da wannan rabiyan abinci, insha Allah.
A baya-bayan nan dai, gwamnatocin jihohi irin su Katsina da Kano da Bauchi da kuma Naija sun sanar da ƙaddamar da shirin ciyarwa na watan azumi, abin da suka ce zai sauƙaƙa rayuwar marasa ƙarfi a watan mai alfarma. Sai dai jama'a da dama na zargin akwai lauje a cikin naɗi a shirin da wasu ke ganin wata hanya ce kawai ta karkatar da kuɗaɗen jama'a. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.